Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan watan 29 ga watan Maris, shekara 2022. Shaidar mallaka kashi na biyu, shaidar mallaka kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Farawa Sura 27 da 37 zuwa 40, Farawa Sura 27 aya 37 zuwa 40. Ishaku ya amsa ya ce wa Isuwa, "Gashi na naɗa shi ubangijinka, na ba shi dukan 'yan uwansa su zama bayi, da hatsi da ruwan inabi na ciyar da shi. Me zan yi maka yanzu, ɗana?" Isuwa ya ce wa mahaifinsa, "Albarka ɗaya kaɗai kake da shi, babana? Ka albarkace ni har da nima, ya ubana." Isuwa ya ɗaga murya ya yi kuka. Ishaku mahaifinsa ya amsa ya ce masa, "Ga shi mazauninka zai zama kitsen ƙasa, da raɓa sama daga bisa, da takobi za ka rayu, ka bauta wa ɗan uwanka, sa'ad da za ka sami mallaka, za ka karya ƙarƙiyarsa daga wuyanka." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Farawa Sura 27 aya 40. Farawa Sura 27 aya 40. Da takobinka za ka rayu, ka bauta wa ɗan uwanka, sa'ad da za ka sami mallaka, za ka karya ƙarƙiyarsa daga wuyanka. Farawa Sura 27 aya 40. Farawa Sura 27 aya 40. Da takobinka za ka rayu, ka bauta wa ɗan uwanka, sa'ad da za ka sami mallaka, za ka karya ƙaryarsa daga wuyarka. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Shaidar mallaka kashi na biyu. Shaidar mallaka kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, mun tattauna cewa ba da ‘ya'ya na matsayin shaidar mallaka a jiya, wato a jiya mun ga cewa ɗaya daga cikin shaidu cewa mutum yana da mallaka, ita ce za a ga cewa irin waɗannan kaunatattun suna hayayyafa, suna ba da ‘ya'ya. A yau za mu duba hanyoyi daban-daban da za mu iya ba da ‘ya'ya da kuma mu zama masu mallaka. Kaunataccen Ubangiji, yin aiki tuƙuru cikin ƙwazo yana ɗaya daga cikin manyan hanyoyin samar da ‘ya'ya, wato hanyoyin zama masu hayayyafa. Littafi Mai Tsarki a cikin Misalai Sura 21 aya 5, Misalai Sura 21 aya 5 ya ce, "Tunanin masu ƙwazo sukan kai ga wadata ne kawai, amma ga dukan mai gaggawa wahala ce kawai na nema." Wato duk mutum da ke kaunatattu da suke da ƙwazo da himma na yin aiki, za a ga cewa ko da cikin tunaninsu abin da suke tunani a kai yakan kawo musu wadata domin za su yi amfani da shi. Amma ga waɗanda ba su da ƙwazo, za mu ga ana tsauri ne, ana gaggawa, gaggawan nema ne kawai, kuma ƙarshenta ba za a samu ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, kin wuya, wato abin da muke ce kiwiya, ana kin wahala, ana kin wuya, ba ɗabi'a ba ce ta Krista, wannan ba halin Krista ba ne. Hakika Littafi Mai Tsarki a cikin Tasalonikawa ta biyu, Tasalonikawa ta biyu Sura 3 aya 10, ya ce, "Wannan mun umurce ku cewa duk wanda ba zai yi aiki ba, to kada irin waɗannan su ci abinci." Wato idan mutum ba mai son aiki ba, to ashe lalle irin wannan kada a ba su abinci. Abin nufi shine duk wanda yake son cin abinci ya zama mai aiki mai kwazo. Kaunataccen Ubangiji, kwazo yana da ƙarfi sosai, wato kwazo tana da nata ƙarfin sosai.
ta yadda za a iya faɗi cewa babu abin da zai gaggari duk wanda yake da ƙwazo ko kuma wanda yake da himma. Kaunataccen Ubangiji, mallaka ta wurin ƙwazo ya lalata ƙarƙiyar Yakubu wanda ta rataya a wuyan ɗan uwansa Isuwa, shi Isuwa mai rashin kula, don mun ga cewa bisa rashin kularsa shi ne ya sa shi ya ɗauki gadonsa ya tsayarwa ɗan uwansa. Ko da ya yi rashin albarka sa ga ɗan uwansa Yakubu, duk da haka mun ga cewa Isuwa ya nace cewa uban ya ba shi raguwar albarka da ɗan uwarsa ya karɓe daga gare shi. Wato abin nufi shine mun ga cewa Isuwa ya yi ta kuka, ya yi ta roko ga ubansa, cewa duk wani albarka da ya rage bayan da shi Yakubu ya kwashe masa a wannan albarka, duk wanda ta rage uban ya bashi. Sa'ad da Yakubu ya koma gidan mahaifinsa, wato bayan ya yi gudun hijira har ya kai ga yana ga kaman ya kamata ya dawo gida, ya saɗu da Isuwa wanda ya riga ya samu mallaka. Yana da ban sha'awa a karanta cewa mutumin da ya sami albarka karkatacciyar hanya, wato ta hanyar rikici, yana rawan jiki a gaban wanda ya yaudara. Mun ga cewa Yakubu ya yi rikici ne, ya yaudari ɗan uwansa Isuwa ya samu albarka. Amma yayin da yana dawowa, mun ga yana ta rawan jiki a gaban ɗan uwansa Isuwa. Farawa Sura 33 aya 3 zuwa 4. Farawa Sura 33 aya 3 zuwa 4 ya ce, Kuma ya haye a gabansu, ya sunkuyar da kansa, yana zuwa yana sunkuyawa har sau bakwai, har sai da ya matso kusa da ɗan uwansa Isuwa. Wato mun ga Yakubu yana ta kaskantar da kansa a gaban ɗan uwansa Isuwa yayin da yana zuwa, kafin ya kusa da Isuwa sau bakwai yana durkusawa, yana zuwa, yana tashi ya durkusa ya tashi ya zo. Isuwa kuwa ya ruga, ya taraye shi, ya rungume shi da kansa bisa wuyarsa, wato shi Isuwa ya ɗaura kansa a wuyan ɗan uwansa, bayan ya rungume shi, ya sumbace shi, suka ta yin kuka tare. O kaunatattun Ubangiji, mu ga nuna gafara wanda Isuwa ya yi wa ɗan uwansa Yakub, duk da abin da ya faru a tsakaninsu ya marabce shi da kauna. Kaunataccen Ubangiji, bari Allah Ubangiji ya ba mu irin wannan zuciya na gafartawa, mu kuma rungume waɗanda suka saba mana, suka guje mu amma sun dawo a yau. A cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu matan Yakubu da ‘ya'yan Yakubu suka zo bi da bi don su yi gaisuwa, suna sunkuyawa a gaban Isuwa. Sa'ad da Yakubu ya yi ƙoƙari ya ba da cin hanci don ya yi sulhu da ɗan uwansa a karo na biyu, ɗan uwan ya ce bai ya bukatar dukiyar Yakubu ba, domin shi da kansa, wato shi Isuwa, ya riga ya samu albarka har yana da rundunar sojoji guda 400. Za mu ga wannan cikin Farawa Sura 33 aya 1 da kuma 8 zuwa 11. Farawa Sura 33 aya 1 da kuma 8 zuwa 11. Isuwa ya gaya wa Yakubu ya samu isheshe wadata. Wannan ya kasance ne fa daga raguwar albarka bayan Yakubu ya riga ya ɗebe Kusan dukan albarkan. Kaunataccen Ubangiji, lallai himma ko ƙwazo tana kaiwa ga girma, domin mun ga cewa cikin himma da ƙwazo ne Isuwa ya samu mallaka da yake da ita, har aka ce mana yana da sojoji, rundunan soja wanda ta kasance da sojoji guda 400. Bai ma damu da duk abin da ɗan uwansa Yakubu ya kawo ba, domin shi ma ya wadatu. Kaunataccen Ubangiji, wannan shi yasa aka ce lallai himma ko ƙwazo tana kaiwa ga girma, wanda kuma yake kaiwa ga mallaka. Kaunataccen Ubangiji, a himmatu a yi ƙwazo cikin dukan abin da ake yi, kuma ta haka za a samu mallaka. Littafin Mai Wa'azi Sura 9 aya 10, littafin Mai Hadisi ko Mai Wa'azi Sura 9 aya 10 ya tabbatar mana da wannan, ya ce duk abin da hannunku ya iske yi, wato duk abin da hannunku ya samu zai yi, a yi shi da ƙwazo, gama babu aiki ko dabara ko ilimi ko hikima a cikin kabari inda za a je. Aiki a nan duniya ne kawai ake bukatarta. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon fahimta mu kuma cika tashi a cikin sunan Yesu, mu mori mallaka. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga addu'a ce wadda tana cewa, Uba, ina roƙonka ka albarkaci aikin hannuwana, kuma in sami mallaka ta wurin albarkarka a cikin sunan Yesu. Amin. Maimaitawar addu'a. Uba, ina roƙonka ka albarkaci aikin hannuwana, kuma in samu mallaka ta wurin albarkarka a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara muna cin gaba da Samaila ta Fari Sura 20 har zuwa 22. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara muna cin gaba da Samaila ta Fari Sura 20 har zuwa Sura 22. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana. Bari ranar ta kasance rana mai albarka, mai wadata. Mu fita cikin jagoran Ubangiji Yesu Kiristi da Ruhu Mai Tsarki, mu more ta a cikin sunan Yesu. Amin. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu za mu sake jin wata fassara. Wassalam.